Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Kashi na 14 a ci gaba da labarin Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa.
Kwantawa ya lambas yana sauraron yadda banana ɗinsa take harbawa sama zuwa ƙasa tana bugar cinyarsa. Kasa magana ya ita kuwa sai turo masa headquarter take. Na ji shiru, are you coming? Ba reply. Fashewa ta yi da dariya, Tom a sassoka matar gwatso, na barka lafiya, bye. Ta kashe datar ta, ta kashe laptop ɗin, ba maganar wanka, ta burkiɗa ta ja bargo sai bacci mai cike da mafarkin shan headquarter da cin banana. Sai da ya huta na 30 minutes saboda yanda maransa da bayansa suka riƙe masa, sai sannan ya iya duba saƙonninta. Murmushi kawai shi ma ya faɗa toilet, ya yi wanka, ya sauya bedsheet, ya bi lafiyar gado sai bacci. Nasirin daga wajen sun Nazila wajen doctor ta wuce, hankalinta in yayi dubu ya tashi. Sosai take mamakin halin ƙanwar tata. When will she change, for Allah sake? Wannan karan cikin dakiyar rai ta ba doctor labarin duk drama ɗinsu da doctor, sannan da matsalarta da ‘yar uwarta. Ajiyar numfashi ta yi, "I think she outsmarted you." Ban gane ba. Gyaɗa mata kai ta yi alamar tabbatarwa. Oh no doctor, ban yarda ba. Ina jin dai akwai yaudaran maza ne shi yasa ya zaɓe ta a kaina. Amma me yasa ya yi min haka? Me yasa bai ji ya nemo wata budurwar ba? Ya zaɓa min very blood sister. Maƙaryaci ne, mayaudari ne, haba don Allah. Haba Nasirin, karki zafi mana, calm down and take it easy. Ba kya tunanin straight? A wannan gaɓar kowa yana da nasa laifin, amma I'm so sorry to say na ƙanwarki ya fi yawa. Kin san dama Shurem idansa akan mata yake. Ita kuma maybe, I mean maybe, I don't know, ta yi using shade ɗinki ne. Ta haɗa alaƙarsu, amma bai san ita ɗin ‘yar uwarki ba ne. Ban gane ba. Ki tsaya ki tunani da kyau, ba ki taɓa exposing identity ɗinsa a gunta ba? Shiru Nasarin ta yi na couple of minutes kafin ta ce, "Yes, yes, ni dai akwai ranar da muna chatting da shi. Mama ta kira ni, when I went back sai na ga laptop ɗina ba daidai ba, kuma daga ranar ya rage chatting da ni." To, katse ta ta yi, then she steal his number and play her game. Zaro ido Nasarin ta yi, da gaske? Jinjina mata kai ta yi tana limshe ido. To dakta, me zan yi? Kin san Shurem yana son ki? A asam, to shi kenan, ba komai. It's your opinion to disagree. Yanzu dai shawara na a nan shine. Ta ɓangaren Shurem kuwa, sai da ya yi zuzzurfan bincike ya gano ba wani soyayya tsakanin Saddam da Nasirin. Sannan hankalinsa ya nutsu, daga nan kuma ya dawo kan Nazila da ita ma ta botse saboda wulaƙancin da yi mata. Yayyayi ya shawo kanta ya kasa, don haka ya kira Nasirin a waya. Tana ɗauka a wannan karan bai tsaya lallaɓa ta ba, ya buɗe mata wuta da bala'i. Sai ki zo ki ƙarasa game ɗin da kika fara. Cikin rashin fahimta ta ce, me kuma? Ni fa na fara gajiya da ƙorafin ka Shirin. Eh dole mana, tunda kin raba ni da budurwata da wannan et ɗin naki. Dafa kai ta yi cikin gajiyawa, oh Shurem, I'm sorry, ni wasa ne kuma na faɗa mata ai. Ta ƙi yarda, ta ce ma soyayya muke yi da ke, so please ki zo mu shirya wani drama ɗin tunda kin ɓata wancan. Juyi ta yi daga kan gadon da take sannan ta zauna da kyau. Kai ina, na gaji da sa dogayen takalmi, matsatsin kaya, bula bula. Ina son in shaƙi iska mai kyau, ba zan iya ba. Samu wata, ni ba 'yar drama ba ce. Ke kuwa zaki tunda ke kika janyo. Ya kike so in yi? Baƙin ciki kike min kar ta aure ni? So kike ta ce ta fasa? Ni zan maka baƙin ciki? Shuran baka iya magana ba. To na ji, in ba haka kike nufi ba, prove it. Ajiyar numfashi ta, me kake so in yi kuma? Za mu sake haɗuwa a game making site. Akwai some dimension da za mu yi, please act well. Turo baki ta yi kamar tana ganinsa, shi kenan, I will. Dizi fa wulaƙanci sai abin da ya gaba, ba ta ɗaukan wayarsa, shi kuma kamar mara zuciya. Da ma ya ga ba ta ɗaukan wayarsa, kamar hura masa wutar son ta haka yake ji. Rannan ta saka status, ta ɗan ɗaga hannunta ta ɗora a kanta, ta lanƙwasa yatsun ta yi pointing biyu. Ya sha jan lalle, ta yi kyau sosai cikin lafaya, daga alamu dai suna wani event ne a danginsu. Tsura ma hoton ido ya yi, ya kasa cire idonsa a kanta, gaba ɗaya ta zama macen. Ya rasa ta yaya zai mata magana ta kula sa, kawai sai ya tagging hoton ya mata reply da Waye baki iWatch? Dizzy tana cikin nishaɗinta tana online game, kawai ta ga message ɗinsa. Wani yar ta ji gaba ɗaya ranta ya gama ɓaci. Ba ta yi shawara da zuciyarta ba ta tura masa da reply. "'Yar gidan fatararru kuma waye ba ubana arzikin siya min wannan agogon? Sai ku 'yan gidan mala'u." Dariya ya tuntsire da shi, shi ko tunzura ta ɗin da ya ji daɗi. Sai da ya tara natsuwarsa guri guda sannan ya tura mata da amsa. "Allah ya baki haƙuri, wallahi na ɗauka jabin ne." Kasa jura maida masa da reply ta yi, kawai sai ta danna masa kira. Kamar zautacce haka ya bushe da dariya har da doka ƙafa bayan ganin kiranta da ya yi. Sai da ya kusa katsewa sannan ya ɗauka, "Hello, ya ne?" Balbale sai da masifa ta shiga yi kamar mamansa. Tsit ya yi sai da ta gama juya abin da ta ƙunso sannan ya rausayar da murya. "Allah ya baki haƙuri, daga na ce fake? Na manta yanzu ba dijan Hajiya ba ne, fine Dizzy ne." Kit ta kashe wayar gami da jan tsaki. Daga wannan ranar ya samu gabar tsokanarta, duk abin da ta yi sai ya cakale ta, ita kuma ba ta iya haƙuri sai ta ba sa amsa si ta bala'i. Haka rayuwa ta ci gaba da murginawa da daɗi ba daɗi. Kowa yana samun ci gaba a rayuwarsa a yayin da Nuran ya gama ginin gidansa, ya ƙare aikin kamfaninsa, yanzu launching ɗinsa kawai za a yi. Sai dai abu biyu ne bai samu ba, daidaitawa da Hadiza da kuma mamansa. Ya rasa yadda zai shawo kan matsalar, gashi kuma soyayyar Dizzy ƙara haukata shi take yi. Don akwai ranar da ya ga ta sa wani short video ɗinsu da ‘yan uwanta su huɗu da wani namiji da zai kai irin 27 years ɗin nan. Sun yi hoton ne amma saurayin yana dama-dama da Hadiza. Wannan ba ƙaramin ɗigunzuma rayuwar Nuren ya yi ba, ya rasa da wa zai yi shawara, gani yake kawai wannan banzan yaron ƙila ya ce yana santa. Kuma tun da ya ga ta sa duk ‘yan uwanta ne, zai yi sauƙi a ce a yi mata auren gida. Bai ɗau abin serious ba sai wajen bacci sam ya kasa bacci, sai yake ganin hoton saurayin a fuskarsa da ɗan murmushin da Hadiza ta masa, shi kuma yana satan kallonta. Ji yake kamar da yana da dama da ya tsokane idanuwan shi kowa ya huta. Allah Allah yake gari ya waye ya shirya ya tafi wajen Hajiya. Ta yi mamaki kuma ba ta yi mamakin ganinsa da sassafe ba. Bayan sun gaisa ya koma ya yi shiru ya ƙi magana. "Ya aka yi Malam Nuru, na ga kamar ma har ka faɗa a jiki, ko ba lafiya ne?" Jan hanci ya kamar mai mura sannan ya lanƙwashe ƙafa kamar munafiki yana wani rausayar da kai. "Hajiya, Hadiza ne." "Wace Hadiza kuma, me ta yi maka?" "Hajiya, Hadizanki tuntuni na ki faɗa miki ne, amma ta san muna soyayya, tunda na ce mata zan turo a yi maganar aure. Shi ne ta tattara ta gudu garinsu akan kawai ta ganni da wata, wai ba za ta aure ni ba. Kuma Hajiya wallahi mun rabu da wancan. Na faɗa mata ta ƙi yarda. Shi ne Hajiya kullum ciwo. Na je wajen likita na ya ce hawan jini ya yi min mummunan kamu. In ba a bani abin da nake so ba zuciyata za ta buga. Jiya kwana na ina kuka, shine na yanke wa kaina shawarar zan koma wajen mahaifiyata in mutu a gabanta. Yanzu haka ma akan hanya nake, na zo in muku sallama ne. Allah ya ƙaddara saduwarmu. In kuma mun mutu a yayyafe mu, ni dai na san rayuwata ta ƙare." Kawai sai ya fara shashsheƙa, firgigit tsohuwar mutane ta yi ta tashi zaune. "Ya haka nan Nuru, akan Dijan ne kake sawarwari da rayuwarka? Ka gwammace ka mutu saboda kun yi tsiya da ita?" "To Hajiya ya zan yi, kuma fa da tana suna, wannan munafukan yarinyar ne duk ta haɗa mu. Cabɗi, lalle ba za a yi kisan kai da ni ba, ina zuwa." Hannunta na rawa ta fara kiran yaranta a waya, kowanne yana ɗauka sai dai ta ce ya zo gida yanzu yanzu, ba lafiya. A ruɗe suke tambayar ta mai ya faru. Ba za ta ba su amsa ba sai ta kashe waya ta kira wani, sai da ta gama kiran duk yaran sannan ta waigo wajen Nuru da ke gintsi dariya. "Ɗan nan wata nawa kake so a muku auren da Hadiza?" Diddillo ido ya don shi bai shirya aure nan kusa ba. "Na'am, yaushe kake so a yi auren? Hajiya ko yau?" Ya ji maganar fit ta fito daga bakinsa. "Shi kenan, je ka abinka, barni da ja'ira, kawai ka turo min ladan." Cikinsa ne ya karta ƙur, yaushe rabon da ya je gidan. Share zufan yayi, "To shi kenan Hajiya, Allah ya ja da kwana. Ka kwantar da hankalinka kaji, kai ta shan magani. Hadiza ma kawai ta zama taka." Murmushi ya dire mata damin kuɗi. "Nuru aya haka kana ji da hidimar aure?" "Ba komai Hajiya, kuɗin aure ba a tara su."
To Allah dai ya yi albarka. Ta kwashe kuɗi ta watsa ƙasan filo ta koma ta kwanta tana jiran yaranta su zo a yi diramar da za a yi. Cikin rabin awa sai ga duk yaran sun kewaye Hajiya, ita kuwa ta ƙi cewa komai sai rubza kuka take yi. Sai da ƙyar Umma autar mata ta shawo kanta, sannan cikin numfarfashi take koro musu bayani. A 'yan kwanakin nan kullum tunanin mami nake, ina jin a jikina mutuwa ta zo ne zan riski mami, na kasa riƙe mata ɗiyarta, wannan abin shi yake sa ni kuka. In na tuna Hadiza na can, a kowane lokaci waccan muguwar za ta iya kashe ta. Ni da so samu ne ku kai ni in je Maiduguri gobe in ga Hadiza na. Haba Hajiya, wannan rigima na menene? Ki yi haƙuri, rayuwar kowa yana hannun Allah. In ba za ku min abin da nake so ba, ku tashi ku bani waje. Zan je tasha ko bara ne in yi, ba zan rasa na Allah da zai duba tsufana ya biya min kuɗin mota ba. Duk yanda suka so rarrashinta furtaki, su gashi suna jin haushin ƙwace Hadizan da baban ya yi. Gashi ta ce sai sun je an musu wulaƙancin da ba yanda suka iya, haka suka amince gobe za a yi tafiya. Nuran bai sha wani wahala ba wajen shawo hankalin Baba Ladan, har masallaci ya bisa ya masa bayani, bai ɓoye masa dalilin da ya sa ya gudu ba. Ya faɗi masa baƙin halin Salama ne, haƙuri ya yi ta basa, ka yi haƙuri ɗana, ni dama na san arina, amma dai bai kamata ka ƙaurace wa ‘yan uwanka ba ko don gudun gori, amma ni a kullum in na ganka kana ɗebe min kewar damuwana ne shi yasa. Sun samu sun sulhunta da Baba Udi mai wankin hula, sannan suka rankaya gida tare. Salama kam dama ita kullum tsumayen dawowarsa take saboda tana jin labarin filfilin arzikin da yake yi. Da kuɗi ya toshe mata baki a nan yake tambayar ta iso, caɓa baki ta yana can yawonsa, yanzu ko a gidan bai cika kwana ba. Kai dai ina maka nasiha, ka yi ka samo mana mata mu sha biki. Sun koyar da kai yayi, mama matan ne ba ta suna, wai ita ba tsarana ba ce. Babanta mai kuɗi ne, muƙarraban shugaban ƙasa. Mulmulo zagi ta yi ta danƙara, durin uwa da silallanka akwai shegiyar da za ta yi maka wulaƙanci? Yaro na ga kuɗi ga kyau, ba ni kwanan in je in nemo maka yarinya ko ‘yar gidan uban wane ne. A sha, ke dai halinki ba zai sauya ba Salamatu. To malam kuma me nayi, ba ka jin wulaƙancin da aka yi masa ne? Kai faɗa min ‘yar gidan uban wane ne ma in je in tsigila uwar tata. Rike baki ya bushe da dariya, mama ki yi a hankali. Hadizan Hajiya ne, kin ga ko mareniya ba ta da uwa shine ta koma wajen babanta ta ce ba za ta aure ni ba. Allah sarki, wayyo Hadiza ƙawata, nan take zuwa shafa min manja a gwangwanayen alala. Gaskiya na ji kwana biyu shiru ban jin ɗuriyarta. Tabbas an ce babanta na da kuɗi, kamar ko ya taɓa yin shugaban ƙasa. Nuru ka lallaɓa don Allah ka aure ta. Mu ma ko ma je Maiduguri a hasko mu a TV a gidan masu gwamnati. Ka san an ce gidan kakanninta fa yaɓe aka yi da zinare. Duk ta bi ta ruɗe sai zuba take, haba mama ki yi a hankali. Kin taɓa ganin gida an yi gini da gwal? To babanta bai yi shugaban ƙasa ba, an ce dai ya yi mataimakin gwamna. Kishiyan mamanta ne ma ta yi gwamnan, sai dai an ce yanzu haka shi sanata ne. Nuna sa da yatsa ta da alamar tabbatarwa haƙƙon wannan gaskiya ne. Sadakata ka yi gaskiya, amma kwaran kwatsa tallatsa an ce gidan kakanninta rabin gidan da gwal aka yi, kuma za mu je za a ƙara gardama, za ka ce na faɗa maka. Murmushi Nuru ya yi, to shi kenan mama, sai ki ta addu'ar kar a kasa ɗanki. Ai ma babu mai kasa ka, malam kasala fa bai ganka ba, ga ka kaya duk sun mokara. Da sai in ce ka zo mu je a roƙi arziki tunda dai ɗanmu da kuɗinsa ba a fatare yake ba. Shi dai Ladan sai dai ya cire tagumi ta nan ya maida ta can. Baba mun yi magana da Hajiya akan maganar kuma na ga tana goyon baya sosai. Ta ce ma in kirawo ka, ban sani ba ko akwai abin da za ta yi. Washe gari Hajiya da su Baba Tanimu suka cika tankin motarsu da mai sai Maiduguri. Su manufarsu an je ganin Hadiza, ita manufarta nema wa Nura aure. Nuru kuma da Baba jirgin 12 za su bi ya kai su Maiduguri sai su haɗe a can kawai. Nasirin wani ƙayataccen guest house suka je da ita, wannan karan gayan da ta yi har ya fi na wancan. Amma tun da suka isa ba abin da take masa sai masifa. Ba ta gama gane komai ba sai da suka isa wajen a falo ta zauna tana karkada ƙafa. Shigowa yana washe mata baki. Ya ne, ya na ganki out of mood? Abin nan ya ishe ni.
Ta ya za ka kawo ni nan wajen? Ni karuwa ce? Ko ba ta da gidan uba ne sai nan? To gaskiya na kawo wuya, in abin ya ci gaba a haka ba zan jura wannan wasan kwaikwayon ba. Ƙaran takalminta ya sa shi firgita, ya yi saurin sa yatsansa a baki alaman ta yi shiru. Shiru ta yi tana muzurai har Nazala ta ƙaraso. Tana zuwa rungume sa ta yi, "Hello, I miss you already." A sanye ya janye ta daga jikinsa, "Ni ma haka." Ɗago kai ta tana kallonsa, shi kuma duk ya diririce. Caɓa baki Nasarin ta ta fara shafa wayarta, ta bar su suna shirmansu. Ba zato aka turo ƙofa aka shigo, ɗago ido dukkansu suka yi. Wa za su gani? Sadam ne cikin shigar Larabawa, ya yi kyau sosai. Ta gaban Nasarin ya fara zuwa a hankali, ya kamo hannunta da nufin ya yi kissing bayan hannunta, kamar yadda ya ga sauran suna rungume da juna, kar ya nuna rashin wayewarsa. Wani yar ya ji a jikinsa, da sauri ya cika ta. Ya wani washe mata baki, ya saka idonsa cikin nata. "I could not wait to be with you." Hangama baki da hanci ta yi cikin mamaki, wannan wani sabon basajin ne kuma. Wai gawa ya kalli masoyan, "Hi guys, ku zo na shirya mana fita out." Shurem da tun da ya taɓa hannun Nasirin ya ji kamar shock ya sake sa, a ƙufule ya ce, "Kai da wa? Outing kai da lollipop ɗin mana." Ya nuna Shirem da Nazila. Nazila lafewa da ta yi a ƙirjin Shirem, "Oh wow, thank you." Ɗan mera baki Saddam ya yi, abin sam bai masa daɗi ba. Amma na manta ban gabatar muku da kaina ba. I Saddam, Nasrin's man friend. "Oh wow, kai ne Saddam da ake bamu labari? Oh welcome," cewar Nazila kenan. Amma ta ɓangaren Nasirin ɗan ƙara ta saki. "Oh, somebody shot me." Kowa juyo da akalar tuhuma a kan ta yi, kowa da yaudararriyar manufarsa. Washe baki ta yi. Ina nufin shot me for not telling me that he will be arrive. Shigewa Nazila ta yi da maganarta. "Aiho, welcome, ni kuma sunana Nazila. Da Nasirin ta ce mana ba za ka zo ba saboda." Katsewa ya da sauri, "Eh, yaya, ni ne ɗin ba zan iya jira ba, saboda ina tare da my people, you know." Ya je kusa da Nasirin ya tsaya yana murza hannu, sai dai ba zai iya taɓa ta ba. A sake take hankaɗa masa harara. Dariya Nazila ta fashe da shi, "Ha ha, masoya kenan." Ɗan washe baki ita ma Nasirin ta, "Please, ko za ku ɗan ba mu aron 'yan sakwanni?" Ta fusgi rigar Saddam ta ja shi ki da sauri ya bi bayanta. Gwala ido Nazila ta yi, share su haka soyayyarsu take, so funny, haha, lalle an burge ni. Me ya kawo ka nan? Helping him to solve his problem. Oh really? Ta tambaye sa irin tambayar rainin wayan nan, kallo ya bi ta da shi daga sama zuwa ƙasa. Amma kuma you look different, me nayi? Da kina shiga decent, me yasa haka kuma? Ra'ayina ne kuma sai aka yi yaya. Gaskiya ba na so, and please don Allah kar ki bari wannan diramar ma ya ƙare daga yau. Ba na son hulɗar ku da Shirin. Lifestyle ɗinku ba iri ɗaya ba ne, da ni kika fi dacewa. Shi yana using ɗinki as advantage ne, amma ni son ki nake. Wallahi kuma da aure, please ki so ni, na roƙe ki. Kallon shashasha ta so mai yi masa. Baka da hankali ko baka san menene aure ba shi yasa kake faɗi. Ni da na taɓa aure na san ta yadda ake zaɓen mata a yi aure. So stop it, in ba kai ma za ka fara kalan naka game ɗin ba ne. Tun da ta fara magana ƙwalla ya gama cika masa kwarmin ido. Ganin ta balbale shi da masifa ya sa ya rasa ma mai zai ce, kawai ba zato ta ga ya zube a kan gwiwoyinsa yana begging ɗinta ta so shi. Sakin baki ta yi jikinta a sanyaye, ta ja ƙafa za ta bar wajen, da sauri ya kamo sawayenta yana goge fuska da handkerchief, kuka sosai. La ilaha illallah, na bani, don Allah ka ƙyale ni. Ta bincike kanta bata koma ciki ba, kawai sai ta yi ficewarta gaba ɗaya. Saddam, Nazila and that stupid he got. Wane ma suke kiransa? Shurem. Duk na bar 'yan iska, aikin ma na daina zuwa daga yau. Ba za su nemi hargitsa ni ba a banza. Tana sambatu har ta isa gida. Hankalinta kwance ta shiga ɗakinta, Nashima ta gani rungume da hotonta tana kuka. Tana ganin ta shigo duk ta diririce ta kife hoton a kan gadon. Ba ta yi zaton dawowarta a wannan lokacin ba. A sanye Nasirin ta hawo gadon, cikin blink of eye ta warce hoton. Kanta ta gani a hoton a maimakon ta ga hoton wani saurayi. Kallonta ta yi da alamar tambayoyi barkatai. Sakkowa ta yi daga kan gadon ta sa gwiwoyinta a ƙasa. Anti, ban da bakin da zan baki haƙuri, amma na cuce ki da yawa, na zalunce ki.
Baki taɓa ramawa ba, na ƙwace miki duk wani damarki, baki taɓa verbalizing ba. Na wulaƙanta ki, baki taɓa ƙyarata ba. Anti, na yi miki ƙwacen saurayi, na san kun gane, amma baki ɗauki mataki ba ko kin ƙullace ni. Kin bar ni da halina, ashe ashe ke kin san mayaudari ne, sai da ya yaudare ni ya lallatsa jikina. Wai yanzu na ce ya zo gida a yi maganar aure, ƙiri-ƙiri ya kalli cikin idona, wai shi dama ba da aure yake so na ba, amma in zan jira sa nan da shekara 5, he can marriage, ya aure ni. Kawai ta ƙarasa maganar tana ƙyaƙyacewa da kuka mai taɓa zuciya. Sanyi jikin Nasarin ya yi gaba ɗaya. A sanye ta ɗago ta ta kalle ta. Faɗa min gaskiya, he slept with you? Ina nufin ya keta iyaka or just romance? Anti, an ba mu tarbiyya, ba ma zina, amma he kiss me, hug me and on and on. Tasowa ta ta rungume ta tsamtsam. Allah mun gode maka. Kuma mun gode ma iyayenmu da suka ba mu tarbiyya har Allah ya sa muka kuɓuta daga yaudarar mayaudari irin Shirem. Ni mun ɓata da shi duk da master ɗina ne, na ma ajiye aikin daga yau. Me yasa? Labari ne mai tsayi. Fira suka dinga yi, kowa yana vomiting cikinsa da irin pain ɗin da yake ji idan suna samun clashing da junansu. Daga ƙarshe suka yi wanka suka fito hannunsu sarƙe da juna kamar wasu aminai. Soyayyar 'yan uwantakan nan na naɗa bonding a zuciyoyinsu. Ɗakin mamansu suka shiga, tana baccinta, don haka suka kullo mata ƙofa suka fice outing. Nashima mai driving, ita ta je seat ɗin direba ta zauna da sauri. Wallahi ni zan yi driving. Murmushi Nasirin ta ta miƙa mata key ɗin. Ni babba ce, har abada ba zan yi gardama da ke ba. Tunda alhamdulillahi na ga riban haka. Kunya Nashima ta ji ta rufe fuska. Anti, na bar miki, zo ki tuƙa mu. Ke ɗin salihar anti ce. Caɓa baki ta yi, a yau Allah baki za ki kai mu. A hankali suka gangare aka tale musu gate za su fice. Mota suka gani a nesa da gaban gidansu. Sai Saddam lafa a jikin gate ɗin kamar almajiri. Kallo ɗaya Nasirin ta gan shi, takaici ne ya ƙume ta, me ya kawo sa gaban gidansu? Da sauri ya miƙa hannu yana tsaye da motarsu kamar mai son a yi masa lift. Nashima ta ja ta tsaya tana son tuno inda ta taɓa ganin fuskar. Sauke gilas ɗin motar ta yi ta fara balbale sa da masifa. Ba Saddam ba, har ta Nashima sai da abin ya yi mata bambara kwai saboda bata taɓa ganinta tana masifa ba. Haƙuri ya dinga bata, "Hey, shut up, please go. I need some space." To, I will, I will. A huta gajiya, bye. Ya juya da sauri ya bar wajen kamar boss lady da yaronta. Hura hanci ta shiga yi sannan ta rumtsa ido ta ja tsaki, mu je kawai. Anti, na tuna inda na san fuskan nan, shine wanda na ce miki ya zo ƙofar gidan nan wata rana can da fulawa a hannunsa. Yana gani na ya ɓoye. Anti, ina son ki badly wallahi, kuma zan so ku tsaya ku fahimci juna. Ina jin kamar wannan ba irin Nuren ba ne. Mu haɗa shirinmu na gaba, masu saurare, domin jin ci gaban wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa, wanda Ummu Afnan ta wallafa. Bye!